Jama'a da masu sharhi na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da kiran wasu al'ummomin jihar Sokoto suka yi na a ba su damar mallakar bindigogi domin kare kansu daga hare-haren 'yan bindiga. Jihar Sokoto da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya na daga cikin jihohin ƙasar da ke fama da matsalar tsaro, inda 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka. A baya-bayan nan ne dai wasu al'ummomi a yankin ƙaramar hukumar Kebbi a jihar suka buƙaci gwamnati ta ba su ikon mallakar makamai domin kare kansu. Jama'ar yankin sun ce sun gaji da yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kai musu hari da kashe masu mutane da kuma garkuwa da wasu, lamarin da ya janyo musu mummunar asara. Sannan sun ce daga cikin garuruwa 17 a ƙaramar hukumar Kebbi ke da su yanzu, 'yan bindiga sun kori mutane daga garuruwa aƙalla 11 saboda yawaitar hare-hare. Masana tsaro na kallon wannan kira a matsayin gazawa ga hukumomin tsaron Najeriya. Dr. Audu Bulama Bukarti, ƙwararren lauya a Birtaniya kuma mai bincike kan harkokin tsaro a ƙasashen Afirka, ya ce kira ga nuni irin halin damuwa da firgici da ma yanke ƙauna da al'ummomin yankin suka yi. A baya idan aka kai irin wannan hari, mutane kan fito su yi kira ga gwamnati da jami'an tsaro cewa suna neman ɗauki, amma da alama yanzu sun fara yanke ƙauna da kiran kare su, inji Bukarti. Sannan shi ma Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security mai nazarin tsaro a yankin Sahel, ya ce hakan na nuna cewa mutane sun fara gajiya da halin da suke ciki. Sannan mutane na ganin an kai fagen da dole sai sun fito sun bayyana wa duniya halin da suke ciki, in ji shi. Sannan ya ƙara da cewa hakan ya fito da taɓarɓarewar tsaro a yankin. Sannan Dr. Bukarti ya ce a tsarin dokokin Najeriya an raba makamai zuwa gida biyu dangane da damar mallakar su. Akwai manyan makamai da ake kira military grade weapons da jami'an tsaron ƙasar ne kawai za su iya riƙewa, in ji shi. Sannan ya ƙara da cewa ire-iren waɗannan makamai sun haɗa da nau'ikan AK da kuma G3 da mashinga da makaman artillery. Sannan ire-iren waɗannan makamai babu mai bayar da lasisin ikon riƙe su sai shugaban ƙasa, kuma a tarihin Najeriya babu shugaban ƙasan da ya taɓa bayar da lasisin riƙe su, in ji shi. Sannan kuma Dr. Bukarti akwai ƙananan makamai da doka ta amincewa babban sufeton 'yan sandan ƙasar ya bayar da lasisin mallakar su, wanda shi kuma a wasu lokutan yakan baiwa kwamishinonin 'yan sanda damar bayar da lasisin mallakar a madadinsa.